Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Kyakkyawan ƙarshe, inda wata malamar makaranta ta mutu tana tsaka da karatun Alƙur'ani mai girma. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Malamar ta haɗu da mahaliccinta a yayin da take tsaka da karanta Alƙur'ani a ɗakin taro a ƙasar Indonesia. Bidiyon da ya yaɗu a social media ya nuna yadda matar ta faɗi a yayin da take karanta aya ta 163 na Suratul Baƙara. Ƙasar Indonesia ƙasa ce da ta fi kowace ƙasa a mabiya addinin Islama a faɗin duniya. Bidiyon wata malamar makaranta 'yar ƙasar Indonesia wacce ta rasu tana karatun Alƙur'ani mai girma ya bayyana a kafafen ra'ayi da sada zumunta na yanar gizo. Bidiyon mai tsawo wanda ya kai har minti 1 da daƙiƙu 29 ya nuna yadda ta faɗi tana tsaka da karatun, tana karanta Suratul Baƙara, tana gab da faɗuwa ta yi tsallake zuwa aya mai cewa, "Ku sani cewa Ubangijinku guda ɗaya ne." Faɗuwarta ke da wuya likitoci suka duba ta suka kuma tabbatar da cewa ta riga mu gidan gaskiya. Bidiyon da aka ɗauka ya nuna yayin da ake wani taro na addinin Musulunci a ƙasar ta Indonesia ya nuna yadda malamar take karanta Suratul Baƙara kafin rai yayi halinsa. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha North Media 24. Jama'a, sai a kasance da wannan tasha a kowane lokaci. Kada ku manta ku mana subscribe kuma ku danna alamun ƙararrawa. A huta lafiya, sai wani lokaci. Bidiyon da aka ɗauka ya nuna yayin da ake wani taro na addinin Musulunci a ƙasar ta Indonesia ya nuna yadda malamar take karanta Suratul Baƙara kafin rai yayi halinsa. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha North Media 24. Jama'a, sai a kasance da wannan tasha a kowane lokaci. Kada ku manta ku mana subscribe kuma ku danna alamun ƙararrawa. A huta lafiya, sai wani lokaci.